Akwai wani gidan yarin da ake kira Sidinaya. Wannan gidan yarin an gina shi ne da sifar wato fanka mai bada iska a sama. To haka aka gina wannan gidan yarin. Daga kaga gidan yarin kaga bala'i. Aka ce wasu injiniyoyi ne in ka ta iya samu a ƙasar Rasha suka zo suka wato gina masa wannan gidan yarin. A sama gidan yarin yana da hawa 3 kacal, amma a ƙasa kuma hawa 10. Saboda duk wanda aka kai gidan yarin dama ba kai sa don ya fito ba, an kai sa ne kawai don a hallaka sa.
Sidinaya.
Sidinaya, wannan gidan yarin da wato gabaki ɗaya mutanen duniyan da aka ɗauki hoton cikin gidan yarin sun da hankalinsu ya tashi. Zalunci kala-kala ake wa mutane a gidan yari. Kuma fa ba wai kisa suka yi za ka su gidan yarin ba, duk wanda ka gani a gidan yarin kawai ko dai mai sifan addini ne, ko kuma yana yawan zuwa masallaci, ko kuma bai yarda da zalunci ba, ko kuma an kama waninsa ya yi magana. Duk wayanda suke gidan yarin Sidinaya ba wani mujirmi wanda ya wani laifi na kisa ko na shan giya ko na zina ko na sata ko kaza kaza. Duk wanda ka gani a gidan yarin na Sidinaya to fa ba abin da ya kai sa face kawai yayi imani da Allah ko kuma ya ce bai yarda da zalunci ba. A mafi ƙarancin abin da za a yi maka idan an kai ka gidan yari na Sidinaya, mafi ƙarancin azabar da za a yi maka shine a mayar da kai dabba. A mayar da kai dabba. Akwai wani mutum mugu mai kula da gidan yari, saboda mugancinsa ma sun da ya sa wa kansa suna Hitler. Suka ce to shi wannan mutumin idan ranar gadinsa shi zai kwana a gidan yari, shine zai gadi a wannan ranar shi zai kwana. To kawai sai haɗa liyafa, ya haɗa liyafa a gidan yarin. Wani irin liyafa? Zai ce wa'annan bayan Allah da aka kama muminai wanda ba su yarda da zalunci ba a gidan yarin, ya ce duk su fito. Sai ibi wasu ya ce to ku ina so ku zama jakuna ne, ku dinga kuka irin na jaki. Ya ibi wasu kuma ya ce ina so ku zama mage, ku dinga kuka irin na mage. Ya ibi wasu ya ce ina so ku zama karnuka. Sai su zo suna yi masa abu irin na dabbobi, su yadda kansu dabbobi, shi kuma yana kallo yana jin daɗi yana dariya. To duk wanda ya kuskure an ce ya zama mage bai iya kukan mage ba, to ya tabbata zai sha azaba. Azabar da za a yi masa ma zai iya kaiwa ga mutuwa. Saboda me? An ce zama mage bai zama mage ba, ko an ce zama jaki ya kasa kuka irin na jaki. To mafi ƙarancin abin da za a yi ma idan an kai ka gidan wannan yarin kawai shine a mayar da kai wato dabba. Wato han buga muku misali ɗayan da za ku gane cewa su waɗannan da aka kai su gidan yari na Sidinaya wani rayuwa fa suke yi daban, ba irin rayuwar duniyan da muka sani ba. Su ba su a duniyan nan namu, su ba su wato barzakhu, su ba su a lahira. Suna wani rayuwa ne an raba su da duniyan nan namu kwata-kwata, ba san me ke faruwa a duniya ba.
Wai duk wannan Asiriyan ake?
Duk Asiriyan da umarnin wannan Bashar da aka hamɓarar kwanan nan.
Allah sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk da umarnin wannan Bashar ɗin ne. To misali da zan yi domin ku gane wannan zaluncin, wato yanzu da aka je aka buɗe gidan yarin aka fito da su, wallahi ba su tare da mu a wannan duniyar da muke rayuwa. Da aka buɗe gidan yarin na Sidinaya din Yawwa, an buɗe shi da aka wato samu wannan nasarar da Allah ya kawo wannan bayin Allah zarata suka hamɓarar da wannan azzalumin.
shi na Sidinaya, an buɗe shi.
To farkon abin da suka buɗe gidan yarin, saboda kowa san irin zaluncin da ake ɗanɗana wa mutane a gidan yarin, kuma ba laifin komai suka yi ba. Tun da aka buɗe gidan yarin, wai su sun ɗauka cewa Saddam Hussein shi ne ya zo ya kuɓutar da su.
Allahu Akbar.
Su ba san cewa an kashe Saddam Hussein tun shekara na 2006 ba.
Ba sani ba.
Eh, saboda an raba su da duniyar nan namu kwata-kwata, ba san me ke faruwa a duniya ba. Saddam Hussein da ya rasu shekara 18 baya. Ko 20 19 ma, saboda yanzu an shiga shekara na 2025. Shekara 19 baya ya rasu, ba su sani ba. Saboda lokacin da aka kama su aka kai su gidan yarin, sun sani cewa babu shiri tsakanin gwamnatin Bashar da kuma wato gwamnatin Saddam, duk da cewa duk su suna Wato jam'iyya ɗaya ne, Hizbul Ba'th al-Ishtiraki, jam'iyyar su ɗaya amma ba su shiri. Su Saddam Hussein Sunni, su kuma waɗannan Shi'i, babu shiri. To lokacin da aka kama su, sun san babu shiri tsakanin Saddam Hussein da Bashar. Yanzu da aka je aka buɗe gidan yarin, wasu sun ɗauka Saddam Hussein ne zai kuɓutar da su, ba su sani cewa Saddam Hussein ya rasu tun shekaru kusan 20 da suka wuce baya ba, saboda an raba su da duniyar nan namu kwata-kwata, ba su san me ke faruwa ba.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Wato akwai
La ilaha illallah.
Abun nan da ake kira ashabaka li huquq, ashabakatu suriya li huquq al-insan.
Na'am.
Wato wata munazzama ce mai zaman kanta a ƙasar Siriya. Sun yi bincike, sai suka gano a gidan yari musamman na Saydnaya ɗin nan ana yi wa bayin Allah azaba kala-kala, uslubi daban-daban, uslubi 72, azaba kala-kala har guda 72. Daga cikin nau'in azabar da ake yi wa bayin Allah a wannan gidan yari na Saydnaya, na farko shine mai farjin fa mutum, al'auran mutum, gaban mutum za a ɗauka kawai sai a ɗauko wato wutar lantarki sai a sa al'auran nan nasa ita shopping ɗinsa, a al'auran mutum za a sa masa wutar lantarki. Bai yi sata ba, bai yi kisa ba, kawai ya yi imani da Allah, an gansa da sifan addini, ko kuma ya ce bai yarda da zalunci ba. Wutar lantarki a farjin mutum. Na daga cikin nau'in azabar da suke yi a gidan wannan yarin shine wato a dababis, ƙusoshi ko kuma allura, haka za a ɗauka kawai sai a ta bugawa a jikin mutum, a ta buga su a jikin mutum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Na daga cikin nau'in azabar da ake yi a gidan wannan yarin na Saydnaya, wallahi a markaɗe mutum kamar da ake markaɗe tumatiri.
La ilaha illallah. Kamar yaya?
Akwai wani injin da yake da shi na musamman da ya siyo ya sa a gidan yarin.
Inna lillahi.
Kawai wani idan aka kalli kamar bai saduda ba a gidan yarin, ko yana mummunan addu'a ga wannan Basharul Asad din, aka ga dai alamar da bai gama karaya ba, kawai hukuncinsa kawai a ɗauke sa a markaɗa sa.
La ilaha illallah.
Shikenan. Ko kuma idan wani ya mutu a gidan yarin, ba sa so a gano cewa a hannunsu ya mutu a gidan yarin, kawai sai a je a markaɗa sa kamar da ake markaɗa tumatiri, kawai a sa gawarsa a cikin leda, kawai a je a jefar. Shikenan, maganarsa ya wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na daga cikin azabar da suke mutane, a markaɗa mutum kamar da ake markaɗa tumatiri, kawai a sa sa a cikin leda a je a yarda gawar. Suka ce na daga cikin nau'in azabar da ake yi a gidan yarin shine wato a kama kan mutum, a kama kan mutum kawai sai a dinga bugawa a bangon gidan yarin.
La ilaha.
Ana buga kansa a bangon gidan yarin, ana wato yawo da shi a bangon gidan yari, ana bubbuga kansa. Na daga cikin nau'in azabar da suke, sai su hana mutum sa tufafi. Mutum bai zai sa tufafi ba a gidan yarin.
La ilaha.
Sannan kuma sai a ɗauko ruwan sanyi a zo a zuba wa mutum bayan ba tufafi,
La ilaha.
kuma babu shiga ban ɗaki.
Eh?
Babu shi, mutum bai zai shiga ban ɗaki ba. Ko kwanan nan a shafin wani babban malamin tarihi Ali Sallabi, Na ga wani bawan Allah ya ce a laifinsa kaɗai yana wa'azi ne, bai yi laifin komai ba, shi bai ma magana akan siyasan Bashar ɗin ko wani abu, yana wa'azi, yana cewa a bauta wa Allah, a daina saɓo.
Ali Sallabi, eh.
Kawai wa'annan masu leƙen asirin Basharul Asad kawai suka ɗauki sunansa suka kai. Ya ce aka zo aka kama sa, ya tunda yanzu an buɗe gidan yarin na buɗe, an fitar da mutanen ciki, gidan yarin yanzu na buɗe, kawai sai ya tafi ya bidiyo a gurin da ya zauna a gidan yarin. Ɗan ƙaramin fili ne haka, kai ko raguna guda biyu aka sa a gurin an zalunce su, dabbobi biyu idan aka sa a wannan filin an zalunce su. Ɗan ƙaramin fili ne, bidiyo yana net. Ya ce to a wannan filin suka zauna su biyu, shi da wani ɗan Iraki. Ya ce yana so ya nuna wa mutane ni'imar shiga banɗaki. Ya ce yanzu kana jin buƙata na bo'oli ko na Bayan gari, ka shiga ban ɗaki, ka je ka biya buƙatar ka. Yace kai yanzu baka san ni'ima ba ne. Yace to a wannan lokacin da aka garkame su a wannan ƙaramin gurin da ko da raguna aka zuba guda biyu a gurin an zalunce su, yace lokacin da aka garkame su a gurin, to ba yadda ba sa roƙo, har su yi kuka suna roƙo Allah annabi dan Allah a bar su ko da minti ɗaya su je su yi a ban ɗaki su biya buƙatar su, a ce ba za su tafi ba. Yace a ɗan ƙaramin filin nan, a nan suke ci, a nan suke sha, a nan suke bayan gida, a nan suke bu'uli, kome a nan gurin ne, ɗan ƙaramin fili haka. Yace Duk a nan za su yi, duk a nan.
Sallah fa, suna yin sallah?
Dama su ayi sallah bai dame su wa'annan sojojin, dama suna yakan masallata. Shi ma mutumin abin da ya kai sai yace yana huɗu ba, yana yi wa mutane wa'azi a daina saƙon Allah, a bauta wa Allah ne suka kama sa. Kawai wani ya kai sunansa ya ce to wannan fa a kula da shi, yana da kishin addini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka fa ya ta fama da wannan azabar a wannan gurin. To azaba dai kala kala a gidan yari. To wani abun takaicin, ba bambanci tsakanin mace da namiji, ba bambanci tsakanin tsoho da wato matashi. Amma abu na ƙarshe da za ka gane irin zaluncin da aka yi a ƙasar nan na Siriya, wannan gidan yari na Saydnaya, akwai fa matar da aka kama su a gidan yari ɗin nan suna matasa. Ya mace ce tana yar shekara 19, 18, yanzu an sako ta ta kai shekara 40, 36, ta zo da 'ya'ya garke guda, bata san wa ubansu ba.
La ilaha illallah.
A gidan yari aka yi mata fyaɗe, a gidan yarin aka wato yi mata ciki, aka haɗa ta da wa'yan 'ya'yan. To wannan kaɗan ne daga cikin wato zaluncin da mutanen nan suka yi a shekaru a 54 da suka yi suna mulkin ƙasar Siriya. Kuma ka gane cewa rabin mutanen ƙasar gabaki ɗaya sun da suka yi hijira suka bar ƙasar, rabin mutanen ƙasar gabaki ɗaya sun da suka bar ƙasar saboda gudun a wannan zaluncin. Muna gode wa Allah da ya kawo wannan nasara na hamɓarar da wannan azzalumi Bashar al-Assad.